Labari na 102. Dattijo mai yalo. Wani tsoho ne attajiri, matansa uku. Kullum wannan tsoho zai dawo daga kasuwa sai ya shigo da ledoji guda huɗu, uku manya ɗaya ƙarama. Ba komai yake siyo musu ba sai yalo. Kowace leda babba ce, amma sai a ciko ta da yalo fal, shi kuma tasa ledar ‘'yar ƙarama ce, kuma duk bala'i ba zai ba da ledar tasa ba ko ya buɗe ta a gabansu. Sai dai ya je ɗaki da ita shi kaɗai a turakarsa, har ma jikokinsa na yi masa kirari da baba mai yalo. A kullum yakan sa a daka masa yaji don shi baya cin yalo sai da ƙuli-ƙuli. Wata rana tsoho ya dawo ya tarar da gidansa cike maƙil har da matan 'ya'yansa. Bayan ya ba su tsarabar tasu, ya juya zai wuce, a daidai lokacin wani yaro ya wullo ƙwallo suna wasa. Sai ƙwallo ta daki ledar tsoho ta tarwatse a tsakiyar gida bainar jama'a. Ai kuwa sai ga balangu ya sha albasa, sai ƙamshi yake yi abinsa. Nan take tsoho ya fashe da kuka ya ce, "Jama'a, ku ji yalon zamani da sharri, balangu ka koma,